Bayani akan rigimar da ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka da Iran, wato rigima da ta kasance tsawon lokaci kuma ta ƙi ci ta ƙi ƙarewa. Idan ba ku danna subscribe ba, ku yi ƙoƙarin yin hakan yanzu domin samun sahihin labarai akai-akai. Rigimar Amurka da Iran ba ta yau ba ce, ta samo asali ne tun shekarar 1979 bayan juyin juya halin musulunci na Iran, inda aka kifar da gwamnatin Shah da ke goyon bayan Amurka. Tun daga wancan lokaci Iran ta ɗauki Amurka a matsayin babbar abokiyar gaba, Amurka kuma ta fara kallon Iran a matsayin barazana ga tsaron duniya. Daga nan ne rikicin ya fara. Ƙaƙaba takunkumi masu tsauri, zargin Iran da tallafawa ƙungiyoyin mayaƙa ƙasashen da kuma katse alaƙar diflomasiyya kai tsaye. Sashi na biyu. Baya daga cikin manyan dalilan rikicin shine shirin nukiliya na ƙasar Iran, wato yayin da Amurka ba ta buƙatar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Amurka na zargin cewa Iran na ɓoye niyyar ƙera makamin nukiliya, duk da Iran na cewa shirin ta na makamashi ne kawai. Amurka ta janye daga yarjejeniyar nukiliya, ta ƙara ƙaƙabawa Iran takunkumi, Iran kuma ba ta fara rage bin wasu sharuɗa ba. Wannan ya ƙara hura wutar rikici tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ba lallai sai Amurka da Iran sun yi yaƙi kai tsaye ba, akwai yaƙi ta wakilai, inda Iran ke da tsari a Iraq, Syria, Lebanon da kuma Yemen, inda a Lebanon take da Hezbollah, Yemen ko tana da 'yan Houthi. Amurka kuma tana da sojoji a yankin, ƙawance da Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa. Sau da dama ana samun hare-hare kan sansanonin Amurka, martani daga Isra'ila, barazana a tekun Hormuz. A halin yanzu ana musayar barazana, an kai hare-hare kai da kawowa, farashin mai na iya tashi idan rikicin ya tsananta. Yayin da masanan tsaro ke gargaɗin cewa idan aka yi kuskure ɗaya kawai, rikici na iya rikidewa zuwa babban yaƙi da ka iya zama yaƙin duniya, ko kuma hargitsi wanda ba a san iya lokacin da zai ƙare ba, sannan kuma ba a san iya ƙasashen da zai lalata ba. A ci gaba da barazana da takunkumi da Amurka ke sawa Iran, an sami sasanci ta diflomasiyya, rikici ya rikice zuwa yaƙi kai tsaye. Rigimar Amurka da Iran na wani rikici ne mai sarƙaƙiya wanda ke haɗa siyasa, addini, tsaro da tattalin arziki. Abin da ya rage yanzu shine hikima ko tashin hankali. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun ingantattun rahoto da zarar mun ɗaura. Ku kasance da mu a bidiyo na gaba domin samun ƙarshen wannan rahoto. Mu zama lafiya.